اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yan uwa ma'abuta bin wannan channel na Al-Ilmul Hisab TV, har kullum muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai kuma, wanda shine wanda ya ba mu iko na ƙara kawo wannan a sirri a wannan gida kuma daidai wannan lokaci. Insha Allah yau ma kamar yadda muka saba kawo sirrika masu fa'ida, insha Allah yau ma mun zo da wani sirri na dafa'i da kuma jalabi da cikakkiyar fa'ida insha Allahu a game da rayuwarmu ta ɗan adam. Insha Allah wannan sirri mun kawo shi ne akan abin da ya shafi 'yan siyasa, saboda ganin yadda ake turo mana text, ake mana magana ta wasu na cewa mu taimaka da addu'a wajen samun a mulki na siyasa ko samun guri a wajen ubangida, ma'ana ka shiga cikin zuciyar ubangida. Ya sa mu ce to bari mu kawo wannan sirri na musamman domin kowanne daga cikinmu shi ma ya amfana, saboda yanzu rayuwar ta koma komai za ka yi sai ka haɗa da siyasa a ciki. In har kana son ka ga abin ya tafi, ka sa gwamnati a ciki, to insha Allah za ka cewa yanzu yawancin malamai za ka samu da almajirai da masu kuɗi da 'yan boko, za ka samu kowanne yara za an koma harkar siyasa. To insha Allah ganin wannan ya sa muka ce to bari mu zo da wani sirri na musamman domin ya taimaka ma 'yan uwa a wannan gida domin su amfana da abin da ake kira da siyasa. Za mu yi bayanin sirri guda biyu a wannan gida. Sirri na farko akan 'yan siyasa waɗanda suke neman mulki. Za mu musu bayanin sirrin da za su yi a wannan gida, insha Allahu da yardar Ubangiji za a samu biyan buƙata cikin sauƙi. Abin da ya shafi a siyasa na wanda yake neman mulki, akwai sirrin da za mu bayar zai aikata shi insha Allahu dukkan kujerar da yake nema ta takara, yake takara ta yake neman kujerar, da yardar Ubangiji sai kai ga nasara. Kama tun daga farko, tun daga kan kujerar shugaban ƙasa, kan kujerar sanata, kan kujerar ɗan majalisar tarayya, kan kujerar ɗan majalisar jiha, kujerar sanata, kujerar ciyaman na local government, kujerar kansila na wat. Muna ba ku tabbaci kuma da yarda Allah subhanahu wata'ala, in har mutum ya aikata wannan sirrin, da yardar Ubangiji zai sami biyan buƙata a bisa abin da aka sa a gaba insha Allah. Sirri ne na almaliku, sirri ne na almaliku da kuma saukar alkur'ani mai girma. Almaliku da saukar alkur'ani mai girma. Kuma insha Allah idan mutum ya aikata wannan sirri ko ya sa wasu suka yi masa, kamar ya samu wasu almajirai aka saki masa, amma dole zai yi wani abin da kansa, da yardar Ubangiji za a samu biyan buƙata insha Allah. Sannan akwai sirri na gaba.
Sirri na gaba shine nan sirrin da za yi magana akan shi, sirrin da ya shafi masu goyon baya ga 'yan siyasa. Za ka samu dukkan mutane, yawancin mutane ana yin zaɓe, kana nuna ra'ayinka ɗan siyasa. To wani ba wai iya zaɓen ba, ka cire waɗanda suke zuwa su yi zaɓe su dangwala ƙuri'a. A'a, akwai waɗanda suke gudunmawa sosai su ma ɗan siyasa gudunmawa matuƙa ganin ya kai ga nasara. Saboda za ka samu a wasu guraren mutum ƙwara ɗaya yana da jama'a, saboda haka ɗan siyasa ya jawo su a jiki domin ya nemi goyon bayansu da goyon bayan jama'ar da suke tare da shi. To matuƙar dai mutum ya kasance cikin waɗannan masu taimaka ma 'yan siyasa, masu a kawo ma 'yan siyasa jama'a, za ka samu wata matsala da ake samu ƙwara ɗaya. Ita wannan matsalar shine nan za ka samu kana ta bin ɗan siyasa, amma ya zo ya ci mulki, amma bai maka wani abin alkhairi wanda za ka yaba ba, jama'a kuma su yaba baya da wahalar da kai masa. Sai ka samu yana can yana yi ma wasu jama'a can daga gefe, waɗanda su waɗannan mutane ba wai sun yi mai wata hidima ba ne, kai ne da kai mai hidima amma ya watsar da kai, ya ci mulki ya biya buƙatarsa, daman buƙatarsa da kai shine ci mulki, to ya ci mulki, saboda haka da kai da jama'ar ka ya watsar da ku. To insha Allah masu goyon bayan 'yan siyasa, da yarda Ubangiji akwai sirri wanda za ku kama 'yan siyasa kam a hannu. Mutum in ya ci mulki bai isa ya juya ma baya ba cikin ikon Allah. Duk abin da ka buƙata wajensa zai yi maka. Bai tunanin wai kawo wani ma wanda yake wai zai iya makamancin ma'ana kamar ka kenan, ko tunanin da zai kawo wani wanda zai ture ka, wannan tunanin ba zai zo masa ba insha Allah. To kai tsaye za mu bayar da sirrikan insha Allah. Dukkan waɗannan biyan abubuwa da muke magana za mu yi bayanin su dalla-dalla da za a fahimta, kuma da sirrikan da za a aiki da su. A sirrin da za mu bayar shine ɗaya daga cikin sunayen Allah na Almaliku. Kowa san sunayen Allah guda ɗari, guda ɗari, ma'ana guda 99 kenan, ɗari babu ɗaya. To a cikinsa idan muka kalli suna na uku, Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku shine suna na uku. To akan shi za mu yi magana, kuma za mu yi kaɗan daga cikin bayanan sirrinsa da dafa'insa da kuma fa'idarsa insha Allah. Saboda ko babu komai, idan ka kira sunan Allah wani sirri ne na daban. Ka kira sunan Allah hakan nan, ka yi godiya gare sa, ka yi tawassali da sunan, shi ma wannan sirri ne na daban kuma mai zaman kansa. To insha Allah da yarda Ubangiji za mu yi muku sirrin bayanin Almaliku, wanda insha Allah nan gaba, duk da a baya mun ɗauki wasu daga cikin sunayen Allah mun yi bayanin su akan sirrikan, kaɗan daga cikin sirrikan da suka ƙunsa, kamar irin su Al-Quddusu, Al-Azizu, Al-Alimu, duka mun ɗauka, Al-Baru, ina ganin Al-Wahhabu, duka mun yi magana akan waɗannan sirrika na waɗannan sunaye kaɗan daga ciki. To insha Allah wannan sirri na Al-Maliku shi ma za mu yi bayanin sa dalla-dalla yadda kowa zai fahimta kuma a fa'idantu a gane me ake nufi insha Allah. Saboda kamar yadda muka bayani, za yi magana da shi ne akan abin da ya shafi harkar neman mulki na siyasa da kuma neman gurin zama, ma'ana kamar abin da ya shafi kamun kafa ga ubangida. Insha Allah za mu yi bayani dalla-dalla in har kuna biye da mu a wannan gida. Abin da ya shafi neman mulki kai tsaye za mu je zuwa ga bayani na farko. Abin da ya shafi a neman mulki, idan ka kalli sirrin a Almaliku, Za ka ɗauke shi, za a yi wuridinsa. Na farko, idan mutum yana neman mulki ko kuma yana neman wata kujera ta siyasa, da farko za a je zai sa a yi masa aiki, ko in zai da kansa. Da farko za a sami guri, ma'ana za a yi tsarki, mutum ya tabbata yana da tsarki, ko mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku, adadin waɗanda su iya, amma dai kada su wuce mutum uku, ko mutum ɗaya zai iya shi kaɗai. Mutum zai yi alwala, ma'ana ya tabbatar yana da tsarki a tare da isi, ya yi alwala, amma mutum ɗaya ne, amma mutum uku ne, hakan za su kasance. Kowanne ya tabbatar yana cikin tsarki, sannan sai su samu guri zama, guri mai tsarki, insha Allah, guri mai tsarki mai tsarkakewa. Ko da gida ne haka, a tabbatar yana da tsarki, babu wani najasa da ya gifta wajen da sauransu. Idan aka kasance a wannan waje, to za a zo za a yi salatu annabi sallallahu alaihi wasallam, za a yi salatu annabi a 1000. Sannan sai a zo a yi istighfari, astaghfirullah, shi ma za a yi kafa 1000. Sannan na gaba za a warda la ilaha illallahu kafa 1000. Insha Allah idan aka waɗannan wurdai guda uku, la ilaha illallahu, astaghfirullah da salatu annabi, to insha Allah kaga an sami shimfiɗa kenan wacce kai tsaye za a iya fara wannan aiki. Bayan an kammala wannan aiki, za a yi niyya, za a ambaci ma'ana dole, ma'ana kamar idan mutum uku aka samu, dole za a samu jagora a cikinsu wanda shine zai a ƙudurci niyya kan abin, su kuma sauran sai su bi shi da aikin da za a fara. Ma'ana idan ko mutum ɗaya ne zai yi, to shi kenan daman ya wadatar, zai ƙudurci niyya ne akan yin wannan abin. Abin da za a yi na farko shine za a nemi alƙur'ani, za a yi karatu da shi. Idan mutane uku ne, za a nemi ƙur'ani guda uku ne, kowane mutum ɗaya zai ɗauki ƙwara ɗaya zai karanta shi domin ya sauke shi. Za a yi sauka daga Baƙara har zuwa Nasi, za a sauke alƙur'ani uku kenan. Za su yi lokaci guda idan mutane uku ne. Idan ko mutum ɗaya ne, to zai karanta wannan alƙur'ani, zai karanta shi, zai yi sauka sau uku. Idan zai iya rana ɗaya, ya rana ɗaya. Idan zai iya kwana biyu, ya iya kwana biyu. Ƙarancinsa dai wannan aikin ba a so ya wuce sati ɗaya, insha Allah ba a son ya wuce sati ɗaya ake son a gama wannan a karatun alƙur'ani da kuma wardin da za a yi insha Allah. Idan aka kammala wannan a sauka alƙur'ani mai girma, to insha Allah daga nan kuma bayan kammala wannan sauka alƙur'ani mai girma, za a yi sadaka. Da aka yi sadaka, ana son a ma'ana kamar gari wayewar gari a ce a gama saukar alƙur'ani da safe, ko da kwana na bakwai ɗin ne a ce a gama shi da safe, ko idan da kwana biyu ne, ko idan masu yin mutane uku ne su yi shi da safe. Ana son a yi shi ne da safe insha Allah. Idan aka yi shi da safe, to zuwa rana haka ko yamma, ana son a yi sadaka da abin da ya sawwaka na abin sadaka insha Allah. Dukkan abin da ya sawwaka na abin sadaka, ana son mutum ya yi sadaka da waɗannan abu. Ma'ana su mutane ukun nan, kamar yadda na gaya, za su ƙudurci niyyar yin niyya. Afuwa, na manta ban yi wannan bayanin ba. Za su kira suna wannan ɗan takara sau uku. Bayan an yi istighfari kenan, an yi halala, an yi salatu annabi, za a ce Allah ka ba wa ni kujerar kaza. Za a faɗa haka ne adadin su uku.
Sunansa, sannan sai a fara sauka Alƙur'ani mai girma ɗin nan. To insha Allah idan aka yi wannan sauka, aka kammala wannan sauka, za a yi sadaka da abin da Allah ya hore kuma abin da ya sauwaka. To insha Allah daga wannan kuma sai a zo sai a samu lokaci mutum ɗaya za a samu wannan. Idan mutane uku sun kammala wancan, to wannan za a yi wuridin Almaliku. Za a yi wuridin Almaliku, shi kuma ana son a yi sa ne da daddare. Mutum zai iya yin wuridin a misalin kamar da ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na dare. Insha Allah ƙarfe 1, ƙarfe ma'ana ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na dare. Ko kuma mutum zai iya yin sa bayan sallar alfijir, daga lokacin da alfijir ya fito aka yi sallar raka'a biyun nan na alfijir, raka'atan alfajiri kafin sallar asubahi, mutum zai iya wannan wuridin a daidai wannan lokaci. Mutum insha Allah zai wannan wurdi na wurdin Almaliku ne. Za a yi wurdin Almaliku, za a yi sa ƙafa 12,100, 12,100. Za a yi wurdin Almaliku, Almaliku, Almaliku ƙafa 12,100. Za a yi sa daga sallar daga ƙarfe 1 ko zuwa ƙarfe 2, ko daga sallar bayan sallar fajiri kafin sallar asubahi. Insha Allah idan mutum yana da sauri zai yi, duk da wannan lokacin maƙwararren lokaci ne ba zai yi ba, amma dai wancan shine nan ya fi a ce mutum ya ƙoƙarin ya yi sa. Kuma shi wannan wardi na Almaliku shi ma kuma adadinsa, duk da ba sai an yi lokaci guda ba, shi ma adadinsa kwana 3 ne. Da aka kwana 3 shi ma ana sa a kammala sa a cikin kwana 3. Kaga da ke idan ka haɗa kwanakin kwana 10 kenan. Idan wancan saukar Alƙur'anin mai girma zai kai mutum sati ɗaya ƙarancinsa, sannan wannan zai kai kwana 3 shi kuma ƙarancinsa. To insha Allah waɗannan duka bayanai idan mutum ya samu ya yi su, ya aikata wannan aiki, to da yarda Ubangiji insha Allah zai sami biyan buƙata a abin da ya sa a gaba. Idan ma'ana kamar shi ya yi da kansa ko sa ya aikata masa, to insha Allah da yarda Ubangiji in har mutum ya aikata wannan sirri, aka aikata wannan sirri, da yardar Ubangiji Allah subhanahu wata'ala zai ba su wannan kujera da yake nema. Zai samu goyon bayan jama'a 100%, 100% zai samu bayan goyon jama'a, wanda babu shakku da yardar Ubangiji in yi wannan aiki za a samu wannan kujera insha Allah. Abin da muke so muke kira da shi a nan shine idan mutum ya samu wannan sirri ya ci karo da ya aikata wannan aiki ko ya taimaka ma dan uwansa, to insha Allah Allah subhanahu wata'ala zai biya buƙata akan abin da aka aikata. Kuma kiran da za mu yi a nan shine a ji tsoron Allah, a yi adalci, saboda wasu akan iya taimaka musu da addu'o'i su samu nasara, amma da sun samu nasara kuma sai su manta cewa sun yi addu'a Allah ne ya kai su, an taimaka musu da addu'a Allah ya kai, sai su tunanin kamar a'a, sai su cire ma Allah zuciyarsu, su suka kai kansu. Kowa ya sani akan kujerar da ya tsaya ta mulki, kujera ce ta Allah wacce ya ba su aranta, aro ya ba shi, ya dan yafa masa, ya ce shi ma ya ɗan riƙe nan. Saboda haka ne za ka samu masu mulki suna da iko, suna da izza, wanda dole kowa dole ya saurara musu, kuma kowa dole ya saurare su. Saboda haka kujera ce nan ta Allah subhanahu wataala ya dan a ba su wani yanki ko ya laƙaba ya musu laƙani da wannan abu. To insha Allah sai a ji tsoron Allah, a yi adalci. Saboda idan mutum ya samu yi wannan addu'a kuma ya samu dama fi adalci ga jama'a ba, to wannan a kai tsaye ma cewa wannan tsakaninsa ga Allah, Allah subhanahu wataala shine zai bi wa jama'a haƙƙinsa. Kuma mu kuma wannan sirri muka bayar, mun bayar ne domin a samu a yi adalci insha Allah.
Insha Allah a bisa abin da ya shafi neman mulki kenan a wancan. Sannan abu na gaba da muka magana akan shi, abin da ya shafi a samun shiga gurin mai gida koko a matsayin mutum. Wancan mun yi magana akan abin da ya shafi 'yan siyasa ne masu neman takara da masu takara da neman kujeru da sauransu. Shi kuma wannan abu na biyu da mai magana akan shi ne nan abin da ya shafi masoyan 'yan siyasa, masu ba wa 'yan siyasa a goyon baya matuƙa domin me? Domin su samu nasara a abin da suka sa a gaba. To insha Allahu kai tsaye za mu yi bayanin abin da ya shafi a wannan kenan. Dukkan wani ɗan siyasa wanda dukkan wani mutumin da sun ya bauta wani ɗan siyasa ko kuwa yana bauta masa, insha Allah in har ya aikata wannan sirri da yarda Ubangiji zai sami biyan buƙata matuƙa. A duka za mu yi ne gaba ɗaya general ko duka ƙwara biyan, da wanda yake ya bauta wa ɗan siyasa da kuma wanda yake bai bauta masa ba ko ɗaya, insha Allahu yana da shirin su samu alaƙa kyakkyawa tsakaninsu. To insha Allahu sirrin da zai yi ƙwara ɗaya ne. Shi kuma zai kasance zai rubuta, ma'ana zai samu guri, ma'ana kamar guri mai tsarki na ƙasa haka, sai ya rubuta sunan wannan mutumi wanda yake son ya mallake sa ko ya samu goyon baya a bisa shi, kamar sunan ubangidan kenan. Za ka rubuta sunansa a ƙasa. Idan mutum ya rubuta sunansa a ƙasa, zai zo a da daddare haka, irin lokacin da sauti ya ɗauke, za ka rubuta sunan ɗan siyasa a ƙasa. Idan ka rubuta sai ka zo sai ka yi wuridin almaliku. Za ka yi wuridin almaliku. Shi kuma za ka yi wuridin almaliku ne ƙafa 313, ƙafa 313. Ana yin wannan aiki ne tsawon kwana 3. Kullum za ka yi ƙafa 313. Za ka rubuta sunansa, za ka zauna kansa. Ko ka rubuta in ba ka samu kamar ƙasa ba haka, za ka iya rubuta ko da a takarda ne haka, sai ka naɗe ta haka, sai ka zauna akan takardar, sai ka yi wurdi. Amma kafin ka yi wurdin za ka yi sallah raka'a biyu. Idan ka yi sallah raka'a biyu, idan ka zo zaman tahiya, to shine sai ka aje wannan sunan nasa, sai ka sa a wajen da ka zaman da shi a ƙasan jikinka kenan, sai ka zauna a kai. Idan ka zauna kamar zaman tahiya a kai kenan, to insha Allah sai ka yi wannan wurdi na almaliku. To insha Allah idan ka yi da niyyar Allah subhanahu wataala ya ɗora shi, ma'ana ya ɗora ka akan shi, dukkan abin da ka buƙata ya yi maka da yardar Ubangiji. Kuma dole ka zama abokin shawaran shi, dukkan shawarorin da zai yi abin da ya shafi gudanar da mulkinsa da wasu aikace-aikace, to dole ne sai ya saka a ciki insha Allah. Wannan shine sirrin da mutum zai aikata a bisa abin da ya shafi a samun kusanci ga mai gida ɗan siyasa insha Allah. Kuma shi ma wannan idan an yi sa, ana yin sadaka da abin da Allah ya hore insha Allah. Za a yi samun abin da Allah ya hore a yi sadaka da shi domin samun a jalabi da mahimmancin abin ya ƙara ɗauka insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Kuma insha Allah za mu dakata nan. Akwai sauran sarka sosai wanda suka shafi harkar siyasa, insha Allah za mu kawo su a nan gaba da yarda Ubangiji ba tare da daɗewa ba.
Har kullum daga almajirinku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida. Insha Allah dukkan abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Za ku iya samu na number waya a 09169020915 insha Allah. Za ku iya kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.